Kowa ya samu guri ya zauna, dan Allah ki zauna. Na ce ki zauna, haba. Riƙe ɗan inna. Ɗan inna kenan. Yaro, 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 yaro ne. Duniya ma ba isar bawa take ba. Duniyar nan ta Maliki wa Madina ba ta isar bawa.
Baba, ya za a wannan abincin ya ishe ni? Ka san wannan abincin ai ba zai ishe ni ba.
Ke da saboda ke baki da hankali. Baki san cewa duniyar nan ta Maliki wa Madina, duniya ma fa ba ta isa fa. Sai bawa iya tsaka da cin duniya sai duniya ta ƙare. Amma ke biki san wannan ba. Ai ba za ku gane ba. Duk lokacin da ake ƙoƙarin ku gane, sai ku kasa ganewa. Riƙe wannan.
Gaskiya wannan ba adalci, ya kuma nawa yafi na kowa kankanta.
To, sai ki faɗa ni da duka.
Ɗauka za ku yi.
Tunda ba miki daidai ba, kar ki kuskura ki gaya min cewar ba miki abinci. In dai wajen zubi ne, ludayi ɗaiɗai na zuba da rabi. Kowace ludayi da rabi na zuba.
Gaskiya baka kyauta mana. Haba.
Saura ruwa. Gashi. Ga ruwa nan, ga kofuna nan. Kai! Kar fa ki sake zuba wa 'yan tsakin nan. Ki ga zuba musu kenan. Shi kenan. Ina wuƙar da take? Ah, La, la, la.
Wanda ya kasance Kai su ci ba.
Ya ki mun wanda kina mun wasa da dukiya fa.
Gaskiya baka kyauta mana.
Shi kenan.
Ka haɗa abincin gaba ɗaya sai ka cinye.
Zumbala kakan marowata ya hana kai nai ina.
A rinka zuba wannan tsakin ni ina zaune.
Raba malin rowa.
Ruwa! Na gane cewar in dai mutum ya daka ta mata ba zai tara komai ba duniyar nan. In dai daka ta iyali wannan.
Allah ka raba bawa da wahala.
Amin. Amin.
Ko ga yaron nan ya cinye bai ƙoshi ba.
Wa. Sai ka waɗa ni da duka tunda baka da kunya.
Ke mai gida za ka jawo mana abin kunya. Yanzu idan muka yi baƙuwa ta zo ta same ka da tukunya kirki a hannu ka sa mu a gaba, ai wani abin kunya ne.
To ai bari ki jin gaya miki. Kin gani? Ni akan abin duniya ba gudun abin kunya nake ba. Menene na tunkare shi? In dai abin kunya ne. Kuma wallahi ina nan akan aƙida ta. Ba zan taɓa kuskura na sakar muku bakin aljihuna ba. In dai mutuƙar ina raye a gidan nan, aljihuna yana hannuna riƙe.
Haba baba, wannan abincin ai ba zai ishe ni ba, duba ka ga abinci.
Aye Yar, aye yar gudulle, yar gudulle, gudulle, yar gudulle.
Allah ya shirye ka.
Yarinya ta gano ni yar gudulle sai ta ce ga Hamidu. Ye! Kai, Allah na gode ma.
Wannan aure, wannan aure. Allah ka kawo mana ƙarshen ta.
Ban gane wannan aure wannan aure ba.
Eh, Allah ya kawo mana sauƙi a cikin auren. To aure ne kullum da yunwa, wannan abinci ne?
Wannan ita ce yunwa. Ke biki san me ake nufi da yunwa ba. Yunwa ka tashi tun da safe har ka kai faɗuwar rana baka ci komai ba shine yunwa.
Gaskiya baba, abincin nan akwai yaji wallahi.
Garuwa! Wannan shine mahaɗin wannan girki. Ga girkin shinkafa kuma ga ruwa. Shi ne ake cewa ɗan garuwa. To garuwan nan. Kowanne ɗau. Ɗan ina. Kar baka kuskura ba, kar baka kuskura ba jatumar ka ta zuga ka. Kar ka kuskura. Ka bijire mutum kana ƙarami.
Ba dole ya bijire maka ba, kullum cikinsa da yunwa bai ƙoshi.
Yar gudulle gudulle yar gurguwa cikin gwam.
To ba tukunyan na je na wanke.
Yar gurguwa cikin gwam. Ya Na kina baki.
Wannan je na wanke.
Na kina baki.
Ai sai ya gama cinyewa ya baki je ki wanke.
Kamun wukan kankare kanzan nan.
Ɗaukan wuƙa kankare kallo. Yakwa.
To yanzu ka gani. Lissafa wannan ka gani.
To ina lissafawa. To.
Dan Allah ni na fi son dalla dalla ba jibgi.
Dan Allah kake zaɓo min duka duka.
Ha ba ai tsakanina da kai ba cuta ba cutarwa. Ko?
Shine ai.
10 nawa kenan?
Ye?
10 nawa kenan?
10 kenan.
A'a.
Eh, wannan 14 kenan.
Yawwa, to ai shi yasa ni nake son ka Alhaji Allah. Haji baitin layi.
Ka san da ka ban goman farko sai na ƙirga ta na ƙirga sai na zuba.
Hakan.
Sai ka sake miƙo min 10 na biyu sai na ƙirga ta na tasa ta sai na zuba.
Hakan.
Kana miƙo min 10 ta uku da na tasa sai na afka ta ci.
Shi yasa nake Ai dan haka tamu ta zo ɗaya da
Ka gano ni wallahi. Ka gano yanda nake. Kuma ni daman haka harkoki na Kaga Wato alal misali.
Haji baitin layi. Haji baitin layi. Eh.
Masu awakin nan tumakin nan suna
Suna ganganci, suna ganganci ba. Suna ganganci.
Ka gane ko?
Eh.
Yanzu ka ga wannan.
Eh.
Yanda muka kulla alaka da kai ɗin.
Na'am.
Kana da gaskiya, ni ina da gaskiya.
Gaskiya ne.
Idan Allah ya sa gero na na gida ya kare wanda na noma.
Eh.
Da gero da dawa da shinkafa.
Ta.
In dai suka kare, kai zan sa ka ci gaba da kawo min muna kirgawa, zan ci gaba da sayan komai a gurin.
Eh. A to wannan kuma sai dai a samu wanda zai ranka kirgawa daban shi kuma a ije shi a gefe.
Karka ji.
Amma aka ce zan haka ai abin da yawa.
In dai
Gero fana da yawa fa.
A tun dai magana ƙirga ce akwai ƴaƴan kanwata sai in ɗebo su.
To yau wannan To faɗuwa ta zo daidai da zama sai ka ɗauko sai a ta kirgar.
Su biyar. Ci gaba da kirgawa. Ke zaƙulo min na ƙarda Allah ya fi ƙiba. Hake zaƙulo kana ibo min masu ƙwari.
Hajjin Allah fa duk masu hanci fa nake lalubo ma fa.
Wannan gaskiya ne.
Alhajin Allah in ba dan kai ba ba yanda za in bar shago na in rufe shago na in daina awo a can in kwaso abin da kake so in kawo a ranka.
Wani ɗan tsaka-tsaki na ya faɗo cikin naka.
To ina jin wannan.
Yawa nawa ne.
Eh.
Yawa.
Nawa kenan yanzu?
Wannan 16 kenan.
16 ko?
16.
To ai ni na bi sai a rinka yi dalla dalla ne. To ga kuma wata
Ai baka sani ba. Kana ƙoƙari wallahi.
To alhajin Allah ai ka isa ne amma ba dan haka ba ya za a zo a ce ba wake yanzu rinka tsinta ɗai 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 ɗai.
Wannan gaskiya.
Har a tabbatar da abin da sun cika.
Wannan gaskiya ne.
A'a hajin Allah.
Kai da gaskiya ni da gaskiya.
Hajin ba.
Da Allah zai sa arewa duk irinmu ne a arewa. Ai lafiya.
An ji daɗi. Wallahi da an ji daɗi.
Kai ɗan ina. Wane ne ya baka nama?
Zumbala kakan marowata ya hana kai nai ina gamu.
Ai nama ne.
Hajjin Allah.
Wallahi nama ne.
Wato ni inda nake jin daɗin gidan nan naka ana saka
Yaro ya fito da nama, waye baka nama? Mu je na gano ai na.
Nama a wannan karnin.
Mu je gidan, mu je sai na ji a ina naman ya fito.
Da Allah zubo min na ni ma hannun bakin layi.
Wato mai gida wannan ciwon naka in fa ba maganin nan aka sha ba, ba na jin zai warke. A yi ta jiya a gida?
Lallai, ya kike so tsayi, tunda Allah bai bani ɗa, bani ɗa mai tausayin uwa da uba ba. Yanzu yau dai aka ce ana neman masu arziki a garin nan, ɗanmu yana ciki.
Gaskiya ne.
Amma kuma daidai da abin da za mu sha magani ya gagare mu. Ina warkewa zan tsine masa.
A'a, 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 a'a. Ai ba za a yi Ba za a yi haka ba, ai addu'a za a rinƙa yi masa, Allah ya gyara masa wannan hali nashi.
To me ya amfanin shi?
A rinƙa yi masa addu'a a gida.
Canja ni sama. Ni daga sama.
Yawwa. Sannu.
Yawwa.
Addu'a za a riƙa yi. Ka san addu'a mara lafiya karɓaɓɓiya ce. Kuma kankara ce. Kai ma kanka ka dinga addu'a. La ba asa ɗahuran insha Allah ka riƙa yin addu'a. Addu'an nan ita yake nema yaron nan. Da rabo sai kaga Allah ya shirye shi mun ji daɗin sa.
Allah ya sai. Allah ya gana da shi.
Amin.
Allah ya gana da shi. Ayyo, yanzu haka zan zauna. Haka za mu ci gaba da zama. Lallai babu inda za a samu ɗan abin da za a maganin nan ciwo na ci na ciwo na ci da
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Ka san abin da za a yi?
Yanzu tashi zan yi in je gidansa ko ta halin kaka sai ya bada wannan kuɗin. Shi ba zai je ya kai ka asibitin nan ba, kuma ya bada kuɗin da za a kai ka a ce ya ki bayarwa.
Ni in dai ya bada abin da za a kai na asibiti ko bai je ba na yafe.
Shi kenan.
Na yafe.
Eh, sai mu tafi, sai a je a kai ka. To yanzu abin da za a yi, bari in tafi din. Eh, bari in je. Yanzu nan zan je in dawo.
Nan za ki bani?
Ai ba daɗewa zan yi ba. Ina zuwa zan abin nan. Ai zaman ba za ka gaji da shi ba ko?
To kake daɗe.
To sai na dawo.
Kahuwa na sun harɗe.
Sannu. Yawa to gyara. Yawa sannu. Sai na dawo.
Yawwa.
Atika. Atika. Ya ki fito da Allah. Hajara fa. Hajara. Sai ta magana kina ji. Ɗauko min faifai. Ɗauko min faifai. Ke ma zo, zo. Miƙo min faifai. Riƙe min wannan. Riƙe min wannan. A tsakani da Allah, ku ji tsoron Allah, ku duba girman Allah cikin maganan nan. Za ki mutu, za ki koma ga Allah, zan mutu, zan koma ga Allah. Atika, za mutu, za koma ga Allah. Fi sabilillahi, naman nan guda nawa ne? Nama guda nawa na ɗora kan kanta a cikin kwano?
Naman dama guda nawa ne, ba 11 ba ne?
To nan guda tara ne, sai an gaya min inda ɗayan ya shiga. Zan ƙirga. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara. Nama babu yanka ɗaya, ƙunduma ƙunduma ga su nan. Sai an gaya min inda yanka gudan ya shiga.
To kuma ai ni bai kamata ma ka kira ni ba tunda ba a wurina naman yake ba.
To, magana ta gaskiya ba wata ƙumbiya ƙumbiya, ba wani nuku-nuku. Atika, na kama yaro ɗan wajen ki ayi bakwar gida. Ya jefa kundumi manyan nama a baki. Zai jefa na biyu ne gwamna riƙe shi na karɓe na jefa a baki.
Ka ƙwace?
Ka ƙwace nama a hannu Ayuba ka ci?
Sai na ƙwace daga baki zai kai baki sai na wuf sai na jefa shi.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Sannu. Sannu da zuwa.
Tsiya ta zambale da ruwa cikinta bai bar kowa ba. Mai taimako ko
Lafiya me yake faruwa na ganku a tsaye cirko cirko shi yana zaune?
Ba ni da lafiya fa. Ba ni da lafiya. Kwana na uku a zaune, sai dai a karkatar, sai dai a tayar. Na zaune nan ɗinnan daga nan. Daji nake sanyi ne.
Subhanallahi, subhanallahi. Kwana uku ba lafiya?
Ba ni da lafiya. Kwana na uku nan a zaune ba haya, sai an kai ni wani lokaci an dawo da ni.
Kwana uku?
Kwana uku.
Kwana uku amma muna nan a matsayinmu na mahaifa, muna nan a garin nan, amma a ce ba a gaya mana ba Hajara. Wannan yarinya ya akai haka ba labari a ce mai gida ba lafiya.
Na so ita wannan Hajara take a tura muku. To saboda ina da tausayi, idan aka gaya muku ba ni da lafiya yanda za ku ta da hankalinku ku ƙi ci ku ƙi sha, sai na ce kar a gaya muku, a ƙyale ku. Kuma jikin ba ina ganin da ɗan sauƙi.
Allah ya kyauta.
Amin amin
Ai yanzu ba hankalin na ya tashi.
To.
Can ga mai gida a kwance, kai kuma nan nazo na same ka a zaune wai ba lafiya wajen kwana uku kana zaune.
Kwana uku. Kuma wato banda Allah ya kawo min sauƙin ma. Nan ɗin nan jiya nan kamar in ce a gutsuri min.
Za abin da yake tafa da ni.
To.
Babanka ne jikin ya tashi.
To.
Jiki ya tashi fa sosai nake gaya ma yayi tsanani. Saboda haka za mu koma da shi mu mai da shi birni wajen magani.
To.
Shine na ce bari in zo ka ba da kuɗin.
Har nawa ake buƙata?
Wancan karan 10,000 haka muka kashe kuma ba ko kwandalarka a ciki. Saboda haka yanzu 10,000 za ka kawo mu kama hanya mu tafi.
Kamar yadda wancan karan kuka kashe naira 10,000 nan babu tawa a ciki. Wannan ɗin ma za ku kashe kuma ba zan iya ba da tawa ba.
Eh?
Domin ni na ganin cewar gwaggo wannan kuna wasa ne kurin kuke da dukiya.
Kuɗin nan fa neman su fa ba wasa ne ba.
Ba za ka iya bayarwa ba. Gaskiya mai gida, abin da kake baka kyautawa. Mu baka ba mu abincin arziki ba. Yanzu an tura an ce Alhaji jiki ba lafiya, ka ce ba za ka iya bada kuɗi ba. Ya kake so a yi?
Dan Allah ki daina samun baki a cikin maganar abin da bai shafe ki ba. Idan har baki da gudunmuwar ₦10,000 nan, ki ja bakin ki ki shiru. Gwaggo, da Allah zai sa a samu bi da zubu, a samu jiƙaƙƙiyar tsamiya a jiƙa ta, irin tsohuwar tsamiyar nan a jiƙa ta, sai a samu ararraɓi a kwaɓa. Idan aka sami irin tallan nan ɗan ƙarami, sai a ɗora a kan wuta, a haɗa wuta ganga-ganga. Sai a shaƙuro shi, a maƙuro shi, a kawo shi kan wannan.
Wa za a shaƙo ma?
Shi baba. A maƙuro shi, a shaƙo shi.
Ka san me kake faɗa kuwa?
To shi kenan.
A shaƙuro shi fa ka ce. Me yake damun ka ne? Ni ban san bai da zubin ba sai yanzu zaka gaya min. Da me yasa baka haɗo ka kawo ai masa ba?
To shi kenan.
Yanzu dai a taƙaice kuɗi babu ko? Ka bani sallahu in je in gaya masa babu kuɗi.
A yi ƙoƙari a samu saiwar zogale a haɗa da bi da zubu, sai a samu jar kanwa. Idan aka samu jar kanwa aka nika, sai a samu man shanu, sai a kwaɓa, sai a shafe mar. Nan ɗin nan fa nawa, kin ga nan ɗin nan gogo? Wallahi ba na iya ɗaga ba. Nan.
A gaishe shi.
Amin, amin gogo.
A gaishe shi.
Amin, amin, amin.
Amma kai ko wallahi
Amin, janye mun kwanan can, ta ɓarar mun da
Ka yi asara, mahaifinka ba lafiya?
Janye mun kwanan can.
Ba wanda zai janyo, tashi ka je ka jawo, ka zauna akan nama. Sai in bi kan je in kira wata ce ka zauna akan nama.
Ke biki san me nama ba. Haka kurin. Ke wai ke wasa da nama? Nama bana wasa da nama.
Amma kana wasa da mahaifi.
Bana wasa da iyaye. Amma ina tsoron abin da zan fitar daga aljihuna na bayar.
Ba shi ne wasa.
Da goma turmi zan taka in ɗura nama na kan kantar ƙarshe. Da kwan turmi.
Ka je maƙwabta ka aro tsari.
Ni ko min turmin can da Allah. Da Allah ki ko min turmin can zan taka in ɗura nama na.
Turmi saboda ba ka ɗora nama ba, don ko ka ɗaura ni da kaina ma ka aje ɗakin atikan sai na shiga na.
Ko sadaka ‘ya'yansa ba su koshi.
Kai! Wannan auren da yake kenan kuma.
Na sha halinsa kuyo
Allah maɗaukakin sarki ban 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 dan dan ban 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 ban.
Zumbala kakan marowata ya hana kai nai ina gamu. Allah raba malin rowa, da ka rabo naka za ka ci.
Hana bashi a zage ka kuma ka bayar a kibiyanka. Ah, sannu ina. Ina yini ina. Ina gajiya. Ya aiki. Duk gidan lafiya. To madalla.
Ai ɗazu na wuce.
Eh.
Sai na ga kantin naka a rufe.
Haka ne.
Sai na ce ko an ɗan fita siyayya ne.
Eh, kantin a rufe yake ina. Da yake ina can gida tare da Alhaji, Alhaji naki, Alhaji ɗanki ba. Ina can ina tare da shi. Na je na kai masa wake, ya ce to sai na zauna sai mun ƙirga waken nan tare da shi.
To.
Ba cuta ba cutarwa, sai na ce to shikenan Alhaji, ai ka isa. To muna cikin kirgen nan sai kuma ga yaro ɗan inna ya fito da gudu da yana bakinsa na motsi da nama, ga ɗaya a baki ga ɗaya a hannu, sai kuma ya wuce guda ɗan ya bi shi kuma cikin gida da gudu.
Shi Alhajin?
Alhaji.
Idan na fahimce ka, kai da Alhajin a ƙofar gida?
Alhaji a ƙofar gida muna tare da shi.
Ba har ya bi yaro cikin gida.
Har ya bi yaro ya fito da nama ya bi shi cikin gida. Wallahi da gudu ba kin sa Alhaji da zafin nama. Da gudu wuf ya bi shi cikin gida.
Na fahimci. Na gane.
Amma alaika salam.
Sannun ku, ina wuni?
Yawa na ga cewa Ya aiki.
Lafiya. Lafiya.
To madalla.
Insha Allah yawa. Bara zan je na dawo.
To.
A'a.
Zan dawo.
Dakata.
To.
Tunda mun gama ya ce zai dawo, ka je mana ko ganin ka zai yi.
Na matsalarsa ina inda ya ganka ya ce maka zai je ya dawo. Ai ba lafiya ya cika ba ne.
Ko da na ji.
Kin san mu duk da mai hankali da mare hankali a garin nan mu za mu ce wane mai hankali ne, wane mare hankali ne. Ai ina ganin ki sai ya ce miki ina zai je in dawo. To fa ba zai dawo ba. Shi da lurarsa kenan.
Allah Ubangiji ya ƙara sauƙi.
A ayyuka danga haka da hannun mai gida ai da sauƙi ake cewa.
Azaba.
Allah ya sauwaƙe, Allah ya baka lafiya.
Ina ya jikin?
Da sauƙi.
Azaba.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Azaba.
Haƙuri za ka yi.
Kun dai ga yadda jiki yake.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin, amin.
Yanzu da lafiyarsa ai da tana ana nan ana ta wasa.
Da yanzu na ƙoƙarin ya ce zai kai mana duka da ƙoƙarin nan tashi. Amma kin ga kai.
Allah ya bada lafiya.
Ciwo ba daɗi, Allah ya ƙara sauƙi kaka.
Mu za mu wuce, za mu tafi.
To za ku koma?
Za mu tafi, Allah ya bashi lafiya.
Allah ya sauwaƙe.
To ku gaida mutan gidan nan. Yawwa.
Zumbala kakan
Zulai.
Ina jin ka.
Adawa.
Sai haƙuri. Sai haƙuri, ya za a yi?
Dawa.
Ban san yadda zan yi da wannan al'amari ba.
Zulai. Shi wa a kai na asibiti. Zulai, ko rance ne a ɗimo. A nemo kuɗi a ce rance. Samo rance a kai ni asibiti.
Mai maganar rance kake yi?
Eh.
To, ni ka san wani abu ne, duk a cikin garin nan ba wanda zai iya ɗaukar wannan maƙudan kuɗin ya bayar. Dama mai kuɗin a garin nan yaronmu ne Alhaji. To in ba shi ba kuwa sai dai ko sirikinsa uban ita uwar gidan malam kenan.
Ayyo ƙafata.
Kuma sai nake ganin da nauyi mu je mu ce masa muna sanya ya ba mu rancen kuɗi. Sannu. Ka san shi kuma matsalar malam baya aje ruwan kuɗi sai dai kadara.
Amma haka za a laluba. In an ci sa'a wasu kuɗin sun shigo bai kau da su ba. To sai ya taimaka mana, ya ranta mana.
Haka ne. To shi kenan, yanzu dole sai dai in aje kunyar, amma da nauyi ne abin. Sai a aje kunyar aje a tunda ba yadda za mu yi.
Ake tafi?
Ɗauko ma fara-faranka ne?
Ka ni ɗaki kada a yi ruwa.
Ka bari dai ka sha iska, ai hadarin bai. To, bari in miƙo ma abin nan.
In sallama da mutum ka fito kuma ba ka ga mutum ba. Ya kama hanya ya wuce, rashin sanin darajar sallama. Ka da tabarma ba sai ka zauna ba tun da fitowa zan yi.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Me za ki tafi?
Eh.
A to yawo dole ku sama a ƙwace. Sannu.
Yawwa.
Yawwa.
Sannu.
Na gajiya.
Barka dai.
Lafiya kalau.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Gidan lafiya.
Lafiya kalau. Yaya yalla bai da jiki?
Jiki ba daɗi ran kai da.
Inna lillahi.
Gashi za mu mai da shi asibiti, to kuma shi Alhaji ya ɗan yi koken ba kuɗi a hannunsa.
Ke ce ba kuɗi?
Eh, to shine muka gari ba wanda zai mana wannan rufin asirin sai kai. Shine muka zo da Allah neman aron kuɗin nan a taimaka ara mana, za mu mai da shi asibiti. Kuɗin ba sai masu abin nan ba ne, 10,000 ne ke da buƙata.
To. Allah ne ikonsa. Kuɗi 10,000, 10,000 ba babu ba ne. Amma akwai abin da ake ji ne gogo. Kuɗin nan fa ba nawa ba ne. Ajiya aka bani.
Ba ka da matsala da shi, babu wani abu insha Allahu, ai tawakkali ba komai.
Allah kyauta.
Yawwa.
Wato arziki aka yi don kawo su aka yi, shi ma wanda ya zo min da su ya zo ya ce to akwai uzuri da zai yi. Na ce to, ya ce a san abin da za a yi. To amma ya rashin lafiya ya kau da komai. Ya kau da komai. Ka gan su nan ba wai wani guri na abin nan ba.
Tsiya ta zambale da ruwa, cikinta bai bar kowa ba, bai taimako ko sadaka, ‘ya'yan sama ba su koshi ba.
Inda duka aji sun dai ba taɓa su kai ba, suna nan yadda suke. Domin kuɗi sai da aka haɗa su.
Yawwa.
To da aka haɗa su aka tusa su ka cika. To shi dama mai wannan kuɗin ciniki yayi zai ba da kuɗin kenan, sai ya ba da wannan ya ba da ciko. Sai aka ce ba a yadda ba, ba ma za a karɓa ba. To sai ga kada wani abu ya sulwanta a kai.
To.
To shine sai ya ce da ni don Allah Alhaji a kula min da wannan kuɗi a aje mu.
To.
Amma fa akwai abin da nake ji. Kada girma na da mutunci na zubi akan wa'innan kuɗi.
Ba ka da matsala da shi, babu wani abu insha Allahu, ai tawakkali ba komai.
To. Wannan kuɗi 10,000 ne. Cif ya zo da su.
Cikakku ne cif suke ko?
Eh.
To.
To.
Eh, ai tawakkali.
Ya shi ka kan.
Yanzu.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Alhaji barka dai. An tashi lafiya?
Lafiya kalau.
Ya hantsi.
Na gaji alhamdulillah.
Dama wuce nan ce bara mu gaisa.
To na gode. Alhamdulillah.
Amma zan je in dawo yanzu. Eh, zan je in dawo yanzu.
To.
Eh, yanzu zan dawo insha Allah.
Yanzu koko dai.
Eh, yanzu.
To.
Ni zan koma.
Na kuɗi.
Ga su a wai ai ka san adana kuɗi ake yi ne na ɗan adana.
Ya ce zai dawo.
Eh, kuɗi sirranta su ake yi. Yanzu dai fatan da za mu yi. Allah ya jishe mu jin kunya. Allah ya rufa asiri.
To.
Yawwa.
To Allah ya shi mu din. A'a. Zai dawo. In ya zo ya yi sallama. Ina fitar da kuɗi ina zuwa ina cewa zai dawo. Ya dawo ina. Ya ishe wa.
Ga kaya dai an kasa kasuwa kuma ta Allah ce, Allah ne kawo kasuwa.
Eh, babansa ba shi da lafiya, ana buƙatar 'yan kuɗi. Ya kwammace ya ci bashi, gusirki na sadan haɗi. Da matsala ranar biya, lauje aka yi cikin naɗi. Mu je zuwa dai zambali.
Na gaida jirgin kaya.
Alhaji Allah.
Na gaida jirgi na masu kayan sawa.
Alhaji ga kaya irin naku fa Alhaji.
Jirgi da kai na masu kayan sawa.
Samfuri samfuri irin naku.
Ka zo da kaloli kenan.
Eh, akwai kaya Alhaji.
To.
A Alhaji wanne
Na ji daɗin odar. Ai kai matsalar ka.
Eh.
Na ce ka ebo kayan mata, ka ƙi ka kawo kayan mata.
To ai harkar
Ka ebo na mata yara ƴan cakwai-cakwai.
Kayan matan ne sun ƙare yanzu kuma kawai na kayan 'yan sanyi da Sauran gado.
Kana da irin waɗannan?
Ga ni da kwat dai ga wata.
Wannan wacce ce wannan?
Wannan wani abun gado ne.
Leda kwaf.
Eh, ga sunan ga leda kwaf ɗin.
Leda kwaf sunansa?
Zumbala kakan marowata.
Ai kai banda abunka wannan shagwaba kai ne. Gado sai an masa shimfiɗa.
A gado ai.
Ko na harawar wake ne ni kwantawa zan yi.
Ai Alhaji Allah, ai anan dai ba za a rasa wanda za a samu ba Alhaji.
Ba ka da irin na ko?
Ba wani kala.
Ka san ni ina son irin waɗannan kayan.
Sai dai na matan ya ƙare sai an kawo. A nan dai ba.
Wannan wanne kaloli ne?
To wayannan
Wayannan nake.
Yawwa, madalla, madalla, salamu alaikum.
Amu alaikum.
Eh, wani kaloli ne?
Sai a kawo mana su sai a dan saida su.
Wannan wando ne ko riga?
A wannan riga ce mai roɗo roɗo ko?
Ina san ka san ina son mai roɗi roɗi.
Okay.
Ina son abu mai roɗi roɗi.
Ai kai kanka roɗo roɗo ne.
To Alhaji.
Ban gane ni kai na roɗi
A to ba ka ce kana son mai roɗo roɗo ba na ce ai roɗo roɗo.
Raki raki nake. Raki raki nake.
A to. Yaya garin?
Lafiya lau.
To can na dama kai na nake nema.
To.
Can na je aka ce kayo nan.
Wannan kuɗin za a faɗa Alhaji.
Ka tsaya in gama zaɓa mana.
To gama zaɓa.
Ko kuwa? Wannan ka gaya min kuɗin wannan.
To Alhaji wannan
Sai ka sama min wando mai ƙwari.
Eh, wannan
Ka san ni da yake na fi son irin wannan kayan.
Yawwa, to Alhaji wannan.
Ba na so na sa kayan da mutane za su gane cewa ina da kuɗi.
Gaskiya ne.
Amma irin waɗannan ina musu kallon banza su nemi kallon wofi.
A mu ma mun sani Alhaji. Mu ma mun san wannan. Mun san wannan Alhaji. Allah zai biya.
Allah
Yawwa.
Ayan kana da shekaran ka ce.
Wannan dai Alhaji zaka bada jaka
Na ƙi na ci.
Jaka uku zaka bada Alhaji wannan.
Wanne zan bada jaka uku?
Wannan jaka uku zaka bada.
Yaro baka san darajar dukiya ba.
Wayyo.
Idan da ka san zafin nema da ciwon nema, kai ba za ka yi maganar.
To Alhaji kayan ai ba sato su aka yi.
Ka sayar fan bakwai.
Alhaji.
Ka sayar fan bakwai.
A dai ƙara Alhaji.
To ni ƙwara ka zaɓen irin na
Kuma kwashe kwashe ni na tunanin ba za ka ce jaka biyar.
An tuɓe su ne kawai.
A'a, wallahi wannan ka sai huɗu kuɗin ka sai ya ƙare.
Ana tuɓe su Alhaji.
Sun yi tsada.
Ka gama cinikin ni Allah Allah nake ka ji abin da ke tafe da ni.
Na gama, na gama.
Yaya ake ciki? Ran nan kuma muna maganan ciniki kuma ka shiga gida baka fito ba. Kuma ciniki ya riga ya faɗa.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Sai yaro ya fito da nama.
Na sai wake a gurin ka buka alƙawari da kai.
To.
Kuma ni na ta tsiman ka baka zo ba.
To ai da ma tasau nake ma. In ya zama na cewa ka gane.
Wannan gaskiya ne.
To tunda ka gane, to ba ma shi ni nake magana ba yanzu.
Wannan gaskiya To.
Ya za a yi kana da dukiya mahaifinka ba shi da lafiya, maimakon ka fito da dukiyar nan naka a nema masa lafiya da wannan dukiyar taka.
Dan Allah ka ci gaba da sai da kayanka. Ka sayar mun da kaya na ana magana tsoho ka kaso kunne. Ina jin ka.
Shine na ce me amfanin dukiyarka da ba za ka fito da shi ka nema ma mahaifinka lafiya ba.
Dukiya da Allah maɗaukakin sarki ya bani dukiya ni na san wahalar da nake.
Na'am.
Kuma dukiya ta bana wasa da ita ni bakin aljihuna ban saki na zama almubazzari ba na matse bakin aljihuna.
Mauna riƙe.
Haka ne.
Ka gane ko?
Na'am.
Kuma tsoho da kake magana da Allah, tsohonka ne ko tsohona ne?
A'a, tsohonka ne. Ba tsohona ba ne.
To ka rabu Babu ruwanka a cikin magana.
Amma ni abin da nake so da kai ce in sanar da kai cewa ko da ba tsohona ba ne, ai tsohonka tsohona ne.
Amma ka san cewa ita kanta rashin lafiya, ka san ibada ce ko baka sani ba?
Ibada ce.
To ka ƙyale shi ibada.
A to amma ana son inda dukiyar ka sa dukiyar ka nema masa lafiya.
Na ƙi na sa.
Shi kuma ko da ka ce ai ba tsohona ba ne.
Gaskiya ne.
Magana kake ne?
Alhaji, ba magana.
A ba magana yake ba ai.
Ka baza kunnen ka farabi cikin zancen nan.
Alhaji, ya za a yi?
Ina jin ka.
Ko da ka ce ba tsohona ba ne, ina son in tunasar da kai cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ka girmama farfura ko da na kafiri ne.
To. Allah
Ka ko dole abin da gaskiya ne. Kaga yana zuwa islamiya ya fahimci me nake gayan maka. Ka gane? To ya kamata ka fito da dukiyarka a nema masa magani.
To maganar dukiya ta ba zan fito da ita ba. Saura me?
To sai dai cutar ta kashe shi kenan.
A wannan dai ba to kuma duk wanda Allah ya kaddara ga inda ajalinsa yake, ai ba zai ƙetare wa ajali ba.
Amma ina son tunasar da kai cewa garin nan fa duk ya ɗauka ana ta cewa ga mahaifinka can a kwance baya da lafiya kwana da kwanaki, ka ki fito da dukiyarka ka nema masa magani.
Idan garin nan ma ya ɗauka, garin zai sauke. Duk yanda ka ɗauka sai ka sauke shi da kanka.
Amma duk wanda
Babu ruwan kai. Maganar tsoho na ake fa ka sa baki.
Okay.
Wallahi zan rage maka kuɗin ciniki.
Rage.
Har ka sa min baki.
An wuce Alhaji.
Na gode, Allah saka da alheri.
To na ce ya kamata a kula da lafiyarsa, a sa kuɗi a je a nema masa lafiya.
Za a kula. Za a kula. Ka san ni kuɗin dai ba shigo min suke ba. Ba kasafai nake fidda na jikina ba.
Amma inda ana sa a ga haske to a kula da iyaye. Sai ka ga buɗi yana samuwa. In kuma aka ƙi.
In ana buƙatar haske a saurara za a samu. Ko a nemi fitilar ko a zuba mata kanan da inda ana buƙatar haske kwan a kar a kwan a duhu.
To Alhaji, a sauka lafiya.
Na gode fa, na gode, na gode, na gode.
Ka dai ji yadda yake fama shi kansa da iyaye.
Na gode ma. Na gode.
To.
Zan je gurin wannan shaki Alhaji tunda sauƙi ya samu. Ya zo ya ba mutane, ya ba da kuɗin mutane na magani a ba su kuɗinsu. Ba zan ɗauki shakiyanci ba.
Ai da ka ƙyale shi tunda da ya ki ba da kuɗin nan yana sani, da ka rabu da shi kawai.
Banni kawai mu gauraya tunda da ƙarfi na na samu sauƙi. Ki banni kawai mu gauraya da shi, kin ji.
To sai ka dawo.
Dole ya ba da kuɗin mutane a ba su, in ba haka ba zai gamu da fushi na.
To shi kenan.
Yawwa.
Sai ka dawo.
Aha. Ki kulle min ɗakin.
Kan Allah. Wannan irin rigima. Yaro dai ba kuɗin nan zai bayar ba, da an rabu da shi sai Allah ya bullo mana da wata hanya.
Zumbal kakan marowata ya hana kai ne ina gamu, Allah raba malin rowa, da ka rabo naka za ka ci. Tsiya ta zambala dai ruwa.
Wai me yake faruwa ne haka? Duk na gan ku wani iri.
Gaskiya anta akwai matsala fa.
Ta me?
In dai har baba bai yi mana ɗinkin ankon nan ba, ba dama mu shiga cikin jama'a. Sai dai mu zama ware, kowa muna ganin yayi ankon nan ya sa, mu kaɗai ne kawai ba za mu yi ba. Gaskiya ya kamata a sa baba ya mana ankon nan.
Gaskiya ne in dai baba bai mana anko ba, wallahi ko nan da ƙofar gida ba za mu ƙara fita ba. Shikenan a cikin ƙauyen nan shikenan mu mun zama mu ne masu abin faɗa. Gaskiya ni shikenan in dai bai kawo mana ba, gaskiya ni ba zan ƙara fita.
Kwantar da hankalinki. Kin ga, ku kwantar da hankalinku ku banni da shi. Wallahi idan ya dawo gidan nan, haba yaya? Fi sabilillahi yaran nan tun suna yara har sun zama 'yan mata? Babu sabon kaya kullum gumama? Wallahi idan ya dawo cikin gidan nan sai ya muku anko. Sai ya ba ku kuɗin anko, ba zai yiwu ba. Mu ba mu sa ba, shi bai sa ba, yara ba sa ba, gaskiya ba zai yiwu ba, ku banni da shi.
Atika kenan. Atika, sai ka ce baki san halin Alhaji ba? Ai a zato na yaran nan sun zo miki da irin wannan zancen. Kwaɓarsu zaki ki ba su haƙuri saboda kin san ba zai yi ba.
Yaya abun yayi yawa. Ba za a ƙyale shi haka ba, koma ciki.
Zumbala kakan marowata ya hana kai nai ina gamu.
Alhaji dai tsakaninmu da shi sai dai mu bashi sai Allah ya saka.
Domin ni na tabbatar irin zaman da muke yi da Alhaji a cikin gidan nan. Idan muka je lahira ranar gobe kiyama, Allah zai mana hisabi tsakaninmu da shi, saboda idan cutarwa ne ma ya riga ya cutar da mu. Haƙuri dai ya zama dole mu yi haƙuri da shi.
Duk da haka, mun san da haka, amma ki ƙyale ni da shi, wallahi sai ya masa anko.
Salamu alaikum.
Sai ko a nan ka juye ai yayi. Kai ne ne?
Eh, Allah ne. An tashi lafiya?
Na gajiya.
Lafiya kalau.
Lafiya kalau.
Lafiya kalau.
Ai yaro ne suke kawo kaya.
Ayya.
A jakai ne sai su juya.
Ayya. Eh. Wallahi. Wallahi na samu cikon ne. Wallahi shi na biyan zan karɓi da ko in karɓi kuɗin sai in haɗa sai in je in kai musu in karɓa.
Haka ne.
Wallahi kuma ka san yau da manyan muka yi da su.
To.
Wallahi.
Za a kai masu kenan.
Eh, za a kai musu Allah ya yarda.
Mutum da aka ce
Na samu cikon. Yawan za kana bani kuɗin sai in je in haɗa sai in bayar sai in karɓa. Wallahi.
A na waje.
Na.
Wato da na san za ka zo yau. Kuskuren da aka kai ne kai da kai ne ka ɓata mana rai. A irin wani sai ka ce rana kaza. Ka dai ɓata mun kawai ka bani haƙuri. Dalilin ce ka bani haƙuri. Kaga yanzu kuɗi suna da duk wanda sai da na ɓoye su a cikin Na adana su yadda ba wani abin duk lokacin da ka zo nema a ɗauko a baka.
Yawwa. To ka yi haƙuri, amma in manta ka yi. Ai na ce maka yau muka yi da su dama. Ka yi haƙuri.
To ai ita uwar gidan kasan ita take aje aje a wurin.
Eh, Allah sarki.
Eh, to ta tafi unguwa. Ɗaki a kulle an ta sa ta datsa makulli a ɗakin. Kuma da na san zaka zo wala ba zan bari ta uwa. Dubiya ne fa. Dubiyan ma fa. Wai kanwar matar ƙaninta. To ita ce ƙawarta ta haihu. To shi ne ta ce za ta leƙa na ce da ka gani nan mutum ne na kirki mai kula da kowa.
Kuma kuɗin a cikin ɗakin aka To wane irin kwaɗa kulle ɗakin da shi?
Eh, ta kulle ta.
To a buge shi mana malam.
Ban iya wannan ba. Na ai ba daɗi. Ai shi irin wannan ba daɗi. Kana da iyalinka ka keta haddin sauran da kai ma kai sai su keta haddin ka.
A ni wanda an buge kwaɗon a bani kuɗin ni idan na je daga can sai su wani kwaɗon sai in kawo wallahi sai a rufe mata.
A ka bar shi. Saƙon kai za abin za a yi. Ai yanzu da shauran lokaci. An jima da yamma sai ka dawo lokacin ta dawo.
Ana. Kawai ba maganar da yamma kawai dai a bar shi kawai gobe amma wanda yamma ne malam.
Yawwa!
Da safe ne sai dan ga musu ya
Yau shi kenan.
Yau da sassafe sai ban karɓa an kai musu.
Shi kenan. Wala abin za kenan. Ya gidan naka lafiya?
Lafiya lau.
Ya dabbobin?
A lafiya kalau.
Ya iyalinka?
Na da lafiya.
Sai madalla. Ashe ya ci ta dan murgude kafa.
Eh wallahi.
Ha. Abin bai dame ka ba sai maganar kuɗi. Baka da laifi. Ni karmani ne ja mu. Allah, Allah na roƙe ka Allah. Allah ka kama yadda zan yi in rabu da bawan Allah na lafiya in samu kuɗin zan bashi. A kawai surukuta ya sa jin kunya. Allah ka taimake ni.
Baka ce da ni komai ba Alhaji.
Eh, sannu da zuwa.
Na ce ya kake so mu yi da wannan magana kuɗin?
Eh, maganar kuɗi ni dai ina na kan aƙidata.
Aƙidar ka sai ka ce baka aƙida saboda Allah.
Ka san na gaya ma da farko na ce da kai wai kuɗin nawa ne kuɗin?
Kuɗin nan fa magani na shanye da su. Magani aka nema min.
Eh, har nawa?
Kuɗi ₦10,000 ne kacal.
A ya da ka rinka cewa kacal. Yanzu baban 10,000 ai ta fi ƙarfin a ce mata kacal. Sai dai ka ce kuɗi ne mai yawan gaske, zunzurutun kuɗi ko kuma tsabar tantagaryar kuɗi har ₦10,000. 10,000 fa ba ₦10 ce ba.
To yanzu koma mai ne ba magani na sha da su ba.
Na ba da shawara na ce a samu ararraɓi. Idan an samu ararraɓin nan anya gibi da zugun
A raɓe a ina? Na ce ararraɓi a raɓe a ina, wa zai raɓe?
To ai, ni dai wallahi tallahi in na ce ma za a samu 10,000 na ma ƙarya. Babu su, kuma ni ba zan iya zare tsurar kuɗi, tsabar kuɗi har 10,000 na bayar ka shanye magani da su ba.
To kuwa za a ji kunya, saboda kuɗi ba nawa ba ne, kuɗi na sirikinka ne muka karɓa, ya ranta mu, ya washi mahaifin waccan mai waccan ɗakin babban.
Eh, wannan baban Hajara kenan.
Yawwa, ita ce babba.
To ai ta kwana gidan sauƙi.
Na mahaifin
Siriki na mahaifin Hajara. Baba ai an ranci kuɗi a gurin da ya dace. Shi ma mai zuciyar taimakawa ne.
Kuma ba wani ɗaga murya da zai yi.
Sannan ka nemo kuɗin shi a bashi.
Eh, to ai nace zan bayar ɗin nema ƙarya. Ai ta layi guri na babu 10,000 nan baba.
Lalle ilalla za ka ji ni cikin mari.
Lalle kama na san shi mahaifin Hajara ai zai iya karɓo ka. Zai iya karɓo ka.
Gudawa ta dawo da mai dani.
Je raka ka. Je raka
ka. Ka tashe ni na ji gudawa gudawa.
Ai haƙuri wallahi guri na ba za a samu 10,000 nan ba.
Tashe ni don Allah gudawa nake ji.
To.
Eh.
Yawwa. Sannu, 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 sannu. Yawwa, yawwa, sannu dai.
Zumbala kakan marowata ya hana kai nai ina.
A yi haƙuri, hanyoyin lada da nake maka suna da yawa.
Kai, ko za ka Da wuri a nan da ka bani buta na shiga.
Ko ɗaga kan nan ma da ne na yi Butocin ne, butocin da yake kula muke amfani da ita.
To kai ni gida.
Kula, kula.
Kai ni gida.
Tsiya ta zumbali da ruwa cikin ta bai bar kowa ba. Bai taimako ko sadaka
Yanzu ba za a samu kuɗin.
Wallahi ba 10,000 nan. Wallahi ba za a samu 10,000 nan ba. Ala kiyaye.
To shi ke.
Eh, ala kiyaye. Ala kiyaye. Ala kiyaye. Haka kullum 10,000 wasa ce. Har ka rinka cewa kacal.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hai. Malam wannan sallama da ko a ban ɗaki ne ya kamata ka min gyaran murya. Wallahi. Salamu alaikum. Ana? To akwai matsala cikin lamarin nan. Daga ajiya min malam. Mutane ba amana ta yi karanci wallahi. Amana ta yi karanci malam.
Sai dai a yi haƙuri, wallahi mun kaɗa mun raya. Alhaji ya ce babu kuɗin nan. Ba kuɗi.
Ba a samu kuɗin ba.
Haka ya ce ba shi da su.
Na shiga wani hali kuma daban. Kuɗin nan a ce Alhaji ya ce babu. Duk ƙasar da duk karkarar nan. Duk karkarar nan wake da kuɗi in ba shi ba. Amma sai ya ce babu. A ce an rasa kuɗi wurin Alhaji. Ya dai ana kawai. Sai ba zai bayar ba kawai.
Yanzu saboda Allah aka ce Alhaji ba shi da kuɗi. To ina za a samu kuɗi a gurin wani a garin nan halin?
Hayya.
Yanzu ya hana.
Ya ce babu.
Ya hana ni ki daina
To ai shi ne abin da ya ce wa shi zan faɗa ai.
Ni babban magana na gurin.
To.
Kin ga kuɗin? Ba na ba ne. Na masu gaya miki.
Da gaske.
To a yanzu magana da ke gaya miki ma. Dunnan gurin ya zo ana tambaya in ce ayi haƙuri, ayi haƙuri. Yanzu addu'a ta guda biyu ce nake nema. Na ɗaya Allah raba mu da shi lahiya. Don ta kadari ne wannan ya wannan ta kadari ne. A mutumin da yake wasa da kura da maciji da ke iyaye suka dawo da shi gida.
Yanzu hannu ya za mu yi da kai? Saboda ni ka ga yanzu a kwance nake ba fita nake yi ba ciwon nan kuma.
Don ya gaba da ba da kuɗin nan yadda kake.
Ciwon nan kuma ya cinye duk wani abu nake da shi ba ni da kama Ya zaɓi da kai yanzu.
Ya ayya. Ni kaina da ina da shi ni na yi din an gama maganan ba ma zan tambaya ba. Da ba zan tambaya ba.
To yanzu malam ya za a yi kenan?
Ma wannan kai ta kadarin yaro.
Allah ya za a iya za a iya zai banda haƙuri ya zai iya.
Ni fa hannu na aike ta. Har na sa ce idan an samo kuɗin ni ma ta an so mun ko da ɗan 1,000 ce. A sai mun ɗan kayan ciki a mun farfesu bakin nan ba daɗi ba na iya cin komai.
Ai don Allah ina zuwa a babbatun an sai da kaza fari kaza babu dai kuɗi koro.
Kuma gaskiya ne malam za a ɗan samu ƙarin 1,000 ne?
Ba na iya cin komai, bakin ba daɗi.
Da azumi kawai.
Ƙarasa azumi. To, azumin nan sai dai a yi kawai.
Don Allah, don Annabi ku ƙyale ni. Don Allah, zazzaɓi ne ma yana kama ni ne tun yanzu.
Barka da zuwa.
Na gaji.
Lafiya lau.
Madalla.
Ya hanya?
Mun gode.
Madalla.
Kai Alhaji, ba wani ne ya sa na zo ba.
Eh, wannan gaskiya ne.
Yaya zan ba da kuɗi 10,000? In ƙirga kuɗi 10,000 ba nawa ba ne.
To.
Na ɗauka saboda mahaifinka bai da lafiya. Ko? Sannan na ba da wa'innan kuɗi. Kuma shiru shiru a ce wai an zo an tambaye ka wai kai ne ka aiko ka ce kai ba kama da su.
To da Allah ina da tambaya.
Tambaye ni.
Da Allah taimaka a ban ansa.
Eh.
Kuɗin nan naira dubu tsabar kuɗi har ₦10,000 nan. Ni ne na karɓi kuɗin nan da hannuna a wajenka na ci ko kwa a'a tsoho na ne irin ci kuɗi a wajenka ya ci?
Gwagwanci mahaifiyarka ita je ta guri na ta karɓi kuɗin kuma mahaifinka za a yi wa magani.
To je a samu tsohuwa ta yi ƙoƙari ta nemi 10,000 ta baka ta mayar ma da gurbin kuɗinka. Amma ni babu kira ban ga abin da zai ci gawayi.
Anya.
Wallahi tallahi. Ai baka sani ba, na faɗa na ƙara faɗa. Wannan akwai rashin gaskiya a cikin wannan magana. Ni na ce ba ni da kuɗi an ƙi yadda. Yanzu misali da shekaruna da ɗan abin da na samu na tarkata na ajiye na ɓoye na rakaɓe. Ai bai kai naku ba. Kai ka ce baka da shi na yadda. Amma ni na ce ba ni da kuɗi an ƙi yadda. Kaga wannan akwai lauje cikin naɗi a cikin wannan magana.
To bari na to na ga kana so kai min shigantaka.
To.
So kaje kai min shigantaka, to bari ga maka. Wallahi ko ba komai kai guga in bai tsiran komai zai da igiya.
Wannan gaskiya ne.
Ko ba wani batun taimakawa da nai saboda ƴata da kake aure, ai na cancanci ka tausasa mana ka kawo kuɗin nan ka ba da. Abin da yasa na gaya maka haka, idan kuɗin ne ba za ka ba da ba, to bari in warware maka. Billahi da zan ɗauke ta in mai da ita gida. Ban ce za ka shi maka aure ba, amma zan mai da ita gida. Idan ka ba da kuɗi kaga sai ka idan ba sai ka ba da kuɗin sannan za ta dawo.
Yau ita wannan Hajara ba?
Eh.
Ita Hajara?
Wanda kake aure.
An zo gurin ji mai tsoron wanka. An zo gurin ji mai tsoron wanka.
Dole kuwa.
Ya ki in wannan Hajara! Hajara! Ya ki zo da Allah.
Ha? Gaskiya mana. Ina
Ta fi komai sauƙi. Wannan maganar da kai ta fi komai sauƙi. Dan ni ₦10,000 ta fi min wannan sau 30. Ɗauko gyalanki da Allah ki bi tsoho. Gata, gata nan. Ɗauko gyalanki ya fa ki bi tsohon ki.
Ga gidan lafiya.
Haka kurin.
Kin ga. Kuma ciki, kuma ciki. Kwa kuma ɗaki.
Wallahi ba zan biya 10,000 nan ba. Ba ni da ita.
Allah baka haƙuri.
Amin amin. Dan na ga ban maka dalla dalla ba, ba za ku gane me nake nufi. Haka kurin ₦10,000 nan fa. Kaga wannan 10,000 sai ta shekara sama da 50 a guri na ina juya ta.
Shi ko tsoho ko yau ko gobe a iya a fasa ko.
Wannan kuma ya rage naku.
Allah so.
Ya rage naku. Ka sa a rataye shi akan 10,000. Ka sa a rataye shi akan 10,000.
Aiki addu'a ranar ta.
Allah ya kai mu.
Yawwa, ko ba ki
So kai.
Saboda kwana biyu in mutum ya yawaita zuwa sai ki ga irin wanda ba sa son abubuwan sai ki ga suna shigo da
Kai! Waye baka izini ka zo nan kai mai?
Ba da izinin kan.
Wace ce? An gaya maka ita ba ta da wanda ya isa ya gaya mata? Ke ce kika gayyato min shi ko? Wallahi! Wallahi! Wallahi sai dai wata kana aiki.
Menene wai?
Gafara.
Mene?
Gafara, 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 gafara.
Mene wai?
Gafara uwar gida.
Mai gida, kai kullum kana cikin gudu da yara a
Ki taimaka min ki matsa mu buge yaran nan. A ce yaran nan su rinka tara min mutane wannan an haƙiƙice a jikin katanga ta za karya min katanga. A sami kisan kuɗi ban shirya ba. Yaran nan fa dududu shekarar su 13 uku fa. 12 zuwa 13. So nake so sun shekara 30 30. Sai na ce a kawo min maneman su sai na aurar da su.
30?
30. Wannan ƙa'ida ta ne. Domin na tanadi abin da zan tunkari bikinsu. Zan aurar da su.
Kai ne ma za ka ce a kawo maka manema ba ma maneman ne za su zo ba.
Wannan gaskiya ne. Ni zan ce a kawo min.
Wa me yake faruwa?
Yaran nan ne suka mai da ni tsohon kwatance. Sun tara mun an haƙiƙice a jikin katanga ta ƙwar gida.
Har wani da wani karkaciya zai karya min katanga.
To ya kake so? Ya kake so su yi?
Sai sun shekara 30 30.
Shekara 30?
30.
Mu a shekara nawa ka auro mu? Babu su ba cewa ne a shekara 11 ka auro ta.
Ke gafara nan. Rinto aka yi min wallahi. Dan na yi tunanin irin 31 nan ko irin 29 ko da 8. Zan aure ta.
Gaskiya ba zai yiwu ba.
Au, ba zai yiwu ba.
Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Shikenan. Ke ce kika wannan, ke ce uban yaran nan ko kuma ni ne ubansu?
Kai ne.
To in dai ni ne babansu. Ko kara na je ba za ke tara min ba. Wannan din na janyo kaina. Wannan din na janyo kaina. Inda Allah ya sa ɗaya na wura cikin ku da na samu sauƙin wannan bala'in. Da wannan kisan kuɗin.
Yanzu ba sai ka san na yi.
Da na sani wallahi ɗaya zan aura wallahi. Saboda haka da yanzu ma zan wannan zan fita kwar gidan kafa tsiri. Gafara, gafara, gafara. Na yi fanna cewa gafara ko taran ba ta gafara zan bike wallahi.
Gaskiya mai gida baka kyautawa. Dafa su za mu yi mutum a cikin gida? Dafa su za mu yi? Ha? Kai baka zuwa zance na gun mata?
Ina magirbin na ita da Allah.
Wa za ka girbe?
Magirbi na.
Tsiya ta zambale da ruwa.
Na ga wanda zai Zo mun kwar gida.
Da me ya kama? Shi kenan saboda son kuɗi.
Na gani.
Yara ma ba za ka aure da su. To kuɗi za ka yi da su?
Na kina aure da su.
‘Ya'yan sama ba su koshi ba, bai baiwa baƙo ko ruwa na sha halinsa kuyo duba, marowaci bai yin riba.
Na wani da a'a kana kallo na ta kuka shi.
Ga ni nan, ga ni nan, ya baba.
Wannan rago bakin abin da ya kama don Allah a yi ƙoƙari saboda kuɗin nake. Eh, ko duk inda ka je ba sai ka je wurin sarkin tuke ba sai ka je wurin sarkin tuke ba.
Ba sai an je ba, ko ta wajen wannan ko shoni mai nama ne zan iya zuwa wajen shi.
Ka je wurin ko sulo.
To ba matsala.
Eh, ko wurin sulo ko ɗan shi ne mai siya da daraja.
To ba matsala, kamar nawa za a ɗan sallama?
Ka ga ragon nan?
Eh, na gani.
A haka dai. Ka san dai ya wuce 25. To za ka ga kai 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 ba ta da akwai magana a baya.
Yawwa, abin da nake so in ji kenan dama ni.
Wannan duk abin da aka samu kai ƙoƙari saboda kuɗi nake so. Amma duk halin da ake ciki kada ai ƙasa da 10. Daga 10 zuwa sama.
Amma zan ɗan iya ɗora na wani na
Ba ɗorin nake gudu ba, ɗorin da zai tafi nake so. Kar ka ɗora wani abu da yawa. A damun da rago.
Ba matsala, ba matsala, ba.
Kar ka ɗora wani abu da yawa.
Ba matsala, ba matsala.
A komin da rago.
Ba matsala.
Samu alaji ɗan yaro. Shi ne kuɗi na nan.
Tsalle ma yake da alama baya son barin gidan nan.
Eh, a ya bari.
Mun fi son kuɗin.
Ka yanka ta nan ba sai ka fita ƙofar gidan Alhaji ba.
To.
Yi ta nan.
To.
Ina fa jiran ka fa.
Ba matsala baba.
Lalatacce za ka akwai kuɗin hukumarsa shi zai je ya ce an taya a zuwa ta fama da shi. Dole ai tunani Allah mai iko. Allah mai dawo da abin dubu ya bata ya kawo maka kayan har gida.
Kaga nan fa da in na zo to nan gwazar mun nan sai in cika kwano. Kaga dan to ne gwazar mun nan. Wala itace ne. Ba gwazar ma. Zazzaɓi ya yawa gari wanda kaga ba gwazar ma.
Zumbala kakan marowata ya hana kai nai ina gamu. Allah raba malin rowa da ka rabo
Kai yaro dan samari zo.
Ya hat.
Ya kake?
Ya hat.
Ga ka da wani kyakkyawan rago. Wannan na kiwo ne.
Wallahi tallahi. Wallahi tallahi ya ka gan shi mai lafiya ma kuwa.
Wannan wannan kyakkyawa ne.
Mai lafiya ma kuwa.
Wannan kwakwara ne wannan.
Dan dai wajen namu ne ba kiwo ma.
Wannan ya samu dusan gero.
Zai ɓaɓa.
Ka san wani abu?
Sosai. A Sosai ma kuwa.
Na sayarwa ne ko? To zan yi maka mai kudungurin haihuwa da hanji. Zan yi maka tsabar tantaga tsura ciniki. Zan baka ₦10,000.
A ya fi Ya fi 10,000.
Tsabarta. Ba na son wasa. Na saya 10,000.
Ya fi 10,000 na dama.
To je ka.
Ka dai ƙara da wani.
Ai je ka tunda baka sallama.
A'a, ka dai ƙara da wani abu.
Yaro, yaro, ina raba ka da kaya.
Amma rago ne mai lafiya. Rago ne mai lafiya.
Je ka Je ka.
A'a, ai ka dai ƙara da ya wanda ma suka da ko da yake kar ka siya ma.
To.
Bari in je wajen waɗanda suka fi ka kuɗi. Kai da kake tutiyar kai kana da kuɗi, bari in kai waɗanda suka fi ka kuɗi su siya su bani.
Ƙarya kake wallahi.
To ina kake da shi? Inda kana da shi ai za ka sayi rago.
Bari ka jin gaya ma. Ka ganni nan? Idan kana jin tsohuwar dukiya.
Ina ganka.
Tsohuwar dukiya ce ni da kake kallo na.
To ai ni ban ganta ba.
Attajiri ne ni cikakke. Tsabar iya taku ne.
To ai ni ban ganta ba ne.
Jarmiya ce ni wallahi kashe kuɗi.
To ka sayi ragon nan.
Na sai ragon ka naira 15,000.
Ya fi 15,000.
Na saya 15 ɗin.
Ya fi dubu goma sha biyar.
Je ka yaro. Yaro man kaza da ya jira na narkewa yake.
To ba za ka ɗan yi kira na ba ne?
Na kirawo ka.
Ai sai ka ɗan yi kira na.
Na kira bai zama lalle ka ansa ba.
A'a, zan ansa.
Ka sayar 15 ɗin?
Dan Allah ka ɗan ƙara wani abu sai ka ɗan
Wallahi ba zan ƙara ba. Wallahi tallahi ba zan ƙara ba. Na yi iya mutuƙar ciniki.
Wannan shi ne ga ƙoshi ga Zo ka bayar.
Ga kwanan yunwa. Ka sallama?
Na sallama.
To ka san da yake ni bana ba da kuɗi da rana, ballantana kuma kuɗi wannan masu yawan gaske. Bayan sallar isha'i ka same ni kwar gida, idan farin wata ya fito kar ka zo magana cinikin fito da kuɗi. Idan gari ya bakin duhu haka nake so Allah ya maka albarka sai ka zo. Wannan shine ka'ida ta.
To zan tafi da rago.
Hmm?
Zan tafi da rago bayan sallar.
Je ka da ragonka. Je ka da ragonka.
Ban gane in je da ragona ba.
Bayan sallar isha'i sai ka kawo min kwar gida sai in baka kuɗi.
Yawwa, ai abin da nake so in ji kenan dama.
Na amince, na amince.
Yawwa. To maganar la'ada fa.
Na amince. Bana ba da la'ada. Duk lokacin da na yi cinikin harkar gyaɗa da auduga ni bana ba da la'ada. Don akan la'ada sai na fasa ciniki. Haka nake.
Gaskiya ni kaina akan wannan rashin la'adan nan za a iya fasa cinikin nan.
Ko kuma in ka fasa la'ada shikenan sai in daina noma ko sai in daina ƙirga kuɗi ko sai in kori iyalina. Je ka da shi. Je ka.
Ba matsala, bari zuwa dai bayan sallar magariba.
Ka lamunce kenan.
Ba matsala.
Yaro ya gane gaskiya.
Ba matsala.
Yaro ya gane gaskiya.
Ya Hajj.
Na gode ma.
Mai kuɗin ƙauyen nan.
Dai wannan rago da mai iki.
Sosai ma kuwa.
Wannan da Allah zai maka arziki ka samu wannan ai maka sala sala.
Kai ta gungungura.
Ai maka suyar kalwa ka samu wannan ka samu zaure mai duhu an yi ruwan sama an ɗauke karakuye.
Iyaka kan nan ma ya ishe ka kai ta gwagura.
Na gode, na
Kace in an yi sallar magariba.
Sallar isha'i sai ka samu kwar gida.
Kace kuma magariba.
Sallar isha'i nake.
Idan wata ya fito.
Eh, kar ka zo saboda na fi ɗaukar duhun gari.
Kai, wannan mutumin jarababban son kuɗi ne da kai.
Yaro.
Jarababban son
Ga wannan yaro.
Wato baba na je da rago. Na ɗan fita ta nan baya wannan baya na yi ta samun mutane ma wasu suna ɗan ta taya min ragon nan to ta da aka riƙe mini bai min ba.
Don Allah kaga kana ɓata mana lokaci, ina ruwana da wani sabon mai nama ko abin nan. An sai da rago ko ba a sai da rago ba?
A rago tuna an riga an sai da shi.
To kaga kana ta wani magana.
Ai yanzu labarin nake so in baka yadda aka yi.
Ba ni kuɗi sai ka bani labari in ina so in ji. To
Amma dai in dai gama baka labarin sai in miƙo maka kuɗi ka gani ko.
Sai ka yi. Su dai kuɗi.
To ana ta dai ciniki ana ta yi ana ta yi na gaya ma na ci wahala wajen yin cinikin wannan ɗin. Ka gansu ga kuɗi an sai da rago. Rago dai an sai da shi naira 15,000. Da ƙyar aka samu aka.
In take ka yanzu kanka bai da ni wani wawa man na ruwanka.
Kai ma dai Alhaji haka dai kuke duk jarabar son kuɗi ne da ku.
Yanzu dai abin da za a yi uku.
Ba Alhaji. In yi cinikin naira 15,000 ka ɗauki 500 ka bani.
In tambaye ka don.
Duk wahalar da na sha.
Za ka yi shiru ka ji abin da zan faɗa ko kuwa?
Ina jin ka.
Ka ɗan yafa naka ko baka ɗora ba?
Wallahi, wallahi, wallahi Alhaji ko ɗaya ban ɗora ba. Yawwa.
To sa su aljihu.
Ai kaga hakan zai ɗan Kaga sai mu je da ni da yaron nan.
To ai dai shikenan ko? Kaga ba abin da rage don Allah ka tashi ka tafi.
Ka san shi ɗan sigari ne Nura Kus.
To To ku je ku.
yana shan sigari. Idan ya sha sigarin nan ya zo sai ya ta bambami a gari.
To
alaikum dan shaye shaye ne shi.
Ya wani?
Ina? Ba ni malam a'a. Ba ni.
Kai ne ne?
Eh ni ne dai ni ne.
Ya wani?
In Allah amsa addu'a ka yi ba abin da ba za ka samu ba na alkhairi.
Kuɗi ga su.
Yawwa.
Yanzu kake so ne?
To ai abin da ya kani kenan malam.
Oh.
Addu'a ta ce Allah ya amsa.
Haka ne. To, yanzu kana son kuɗi. Dai yanzu babban abun magana a nan gurin ka aure. To su kuɗin nan.
Ka cire naka in cika ka bani nawa.
Haka tusa ka gani.
Nawa ne ne?
Nan babu guda biyu.
Ana?
Eh.
To riƙe. Sun cika?
Sun cika daidai. Yawwa. Kuma ni kaga wannan kuɗin ba wani amfani da za su yi. Saboda abun ma da zan yi da suna riga da nayi na ya wuce, dan dai kawai hakki na ne na ga ya kamata in karɓa.
To kawo su mai da su.
Ba komai malam, ba komai. Ba komai malam. Komai. Wannan ma Allah.
To kai haƙuri.
Ba komai.
Wani aka sai aka samu.
Ba komai, ba komai.
Wannan da ka gana dan juya da baya, ai ina son kama ruwa ne na gudu. Ba wai gudun ka dai ba.
Bakan da miya zabi, bakan da miyar kiɗan aba. Kai, busan nima. A, tabbas da gani. Ya ka zo da Allah.
Zumbal kakan marowata ya hana kai nai ina gamu, Allah raba malin rowa, da ka rabo na ka za.
Na ga alamar cewar kai a ragunan ma haɗamamme ne kai. Ka ga na zuba ma danƙi biyu. In ka ci danƙi biyu nan dusan nan, tunda akwai kowar wake a ciki. Sai na kawo maka ruwa kan gudu kana sha. Idan Allah ya kai mu goma sai yanzu ba ma danƙi biyu in kawo maka ruwan tsagwaro ko ruwan tsamiya. Idan na biya ta wannan ragon sai ka ci dusan da sai na kai ka kasuwa ko rabi ba za ka ba. Wannan ragon.
Zumbal kakan
Wannan ƴan tsaki, wannan ƴan tsaki.
Ya hana kai nai ina gamu, Allah raba malin rowa, da ka rabo na ka za ka ci.
Ya akai?
Daman zuwa ne na baku haƙuri domin ina gida na ga kamar ran baba ya ɓaci bayan da na saba ganinsa ba. Ina gida can sai ga malam. Malam ya zo ta inda yake hawa ba ta nan yake sauka ba. Ta inda yake hawa ba ta nan yake sauka ba. Dan Allah ku yi haƙuri gwaggo. Ki bai wa baba haƙuri. Duniyar nan fa ta Maliki wa Madina fa duk ɗan da yake so ya gama da duniya lafiya to sai ya bi iyayensa.
Kaga, da Allah dakata.
To.
Duk ɗan kirki ya guji zuciyar iyayensa ko ya guji zuciyar surukansa. Domin yanzu ɓacin ran surukinka shi yasa ma ka gane cewa abin da kai baka kyauta ba ka zo ka ba da haƙurin. A'a, kana fa jin zancen nan. Sai da malam ya nuna mai ɓacin ransa sannan ya zo ya ba da haƙuri sannan ya gane ma bai kyauta ba.
Wani yanzu ba haka ba. Shin ya samu kuɗin ne ka kawo koko ya ake ciki? An samu kuɗin ne?
Eh, ka san da yake ba kuɗin. Idan da kuɗin nan babu abin da zan yi da su zan ɗau 10,000 nan bayar. Wallahi tallahi ba kuɗin nan sama da ƙar.
To yanzu tunda ba a samu kuɗin ba za a samu abin da zan sai ɗan naman gashi.
Ka san da yake ina ta ba da shawara ba kwa ɗauka. Yanzu kin ga maganar naman nan da igwagwa idan Allah ya sa kika samu tsabgar kanya ko wata dorina. Nan ɗin nan kin san da yake jangwala gwada suna bin irin bakin kwano. Kina laɓaɓawa da kin laɓaɓa kin rakaɓa kin samu jangwala gwada kin kela masa dorina zai faɗo. Idan kika samu kalwa kamar rabin kwano sai ki gyara wa baba. To in dai ko maɗace ta nama ya samu jangwala gwada zai tada ita.
Kai? Mahaifin naka ya ce yana son ya ɗan ci nama ya ɗan ji galmi a bakinsa ka ce amma ko kadangare. Kana fa jin zancen nan mai gida. Wai a make ma kadangare kamar mai tarin shiƙa?
500 ko 200 ba ka da kuɗi a wurinka.
Ko ₦10 bana magani. Rabon da na kama ₦10 yau kwana 13 kenan.
Yanzu kai haka ka zo gidan nawa ba ka da ko titi.
Wallahi ban zo da kokobo ba. Idan na zo da wani abu baba ai ba zan ɓoye ba. Wallahi tallahi bana maganin kokobo.
Allah ya kyauta.
Amin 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 amin. Shikenan.
Amma ka daina yawo ba kuɗi.
Ba komai. Bismillahi kuɗin mutane. Bismillahi rahmanir rahim kuɗin mutane.
Kuɗin mutane?
Ha? Wallahi kuɗi ne na mutane kaga sai abin nan. Shikenan.
Allah Ga guda nan ga wata guda ɗaya ko.
Na bar ku lafiya. To.
Sama ba su koshi ba. Bai baiwa baƙo.
Na.
Abin da ya faɗo shi ka ɗauka do Allah jika.
Shikenan na bar ku lafiya.
Na bar ku lafiya.
Allah ka shirya.
Allah, Allah, Allah ka shirya mana.
Haka nake so.
Ashe kin ga da kuɗin jiki.
Haka nake so malam.
Amma sun faɗo ya ce wai kuɗin mutane.
Kuɗin mutane. An ce zancen nama ya ce a noke ma ƙadangare.
Da yake shi da ƙadangaren muka ci da shi.
Bai sai wala kaga rago na ne ragon. Atika, Atika, ku fito! Atika, Atika, fito da Allah, fito, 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 fito.
Wai me lafiya kuwa?
Hajara, ina Hajara take ne ne? Ya ke fito da Allah Hajara, fito, fito.
Wai me ya faru?
Ya ku nace, ya ku nace, ya ku nace.
Me aka yi ne?
Ragona.
Aka yi?
Ragona nake magana.
Rago kuma?
An kame mun rago a gidan nan.
Dama ka kawo rago gidan nan.
Yanzu ke tsakaninki da Allah kina jin tsoron Allah fi sabilillahi. Tunda kike gidan nan biki taba kallon rago a
Ban taba tozali da wannan rago.
Shikenan. Za ku ki fito da shi. Tunda duk ku ne kuka kutukutun shirya wannan tsiyar. Kame min wannan ragon.
Atika? Dama ke kin sa akwai rago a nan?
Ni kukan ragon ma na jiran da na ɗauka ma makota ne.
La kin ji kukan rago. Ki ce da ke aka kama ragona, da ke aka sai aka saci ragona. Kin ji kukan rago. To bari ku ji in gaya muku. Kun ga sakamakon wannan kamin ragon? Satar wannan ragon da aka yi? Sai na ɗanɗana muku azabar daina cin abinci a gidan nan na tsawon kwana 3 ko kwana 7 ba. Mako guda!
Yanzu kai saboda tsabar dai lalacewa mai gida kai sai ka sa abinci a gaba ka ci, mu ba za ka ba mu ba kenan.
Alƙur'an.
Yo Allah na tuba, abincin da ake cin ma dama ƙoshi muke? Ai wata 3 kar a ci.
Kuma dusan ma sai an fito min da dusan. Har ke ki ce kin ji kukan rago kin ki magana. Wato kin zuga ɓarayi a kama min rago na, kine min bakin ciki ko? Kine min bakin ciki. To wallahi sai an fito min da dusan ragon. Dusa ne dan kibi na zuba ki. An sace min ragon kwahe mun.
To wannan haƙilo da kake dusa abinci ne za mu sace dusa ne mu kai ina.
Wallahi Sai kenan. Kowace ta sauke min jeran fantekokin ta sai na duba. Yawwa, ke ma ki ɗebo min fantekokin ki. Jeran nan na kankanta ki sauke sai na duba. Kuma duk wacce gafara, gafara, gafara. Zo ki duba. Ya ki nace Atika, wallahi sai kin sauke min fantekokin ki. In kin ɗebar min kuma dusar ragon nan danki biyu. Wallahi sai kin taɓa ki. Ya ki zo ki sauke fantekokin. Ke ma shiga ɗebo naki fantekokin. Ɗebo. Sai na duba wallahi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaika tala.
A'a, ya samu. Ya ƙarfin jiki.
Aliyu.
Eh?
Jiki da sauƙi.
Alhamdulillah.
Jiki da sauƙi.
Alhamdulillah.
Tunda kaga ɗannin nan ai ba daɗe da gama shan fura ba.
Kai.
Sannu.
Na gaji.
Lafiya.
Ya ƙarfin jiki.
Lafiya lau.
Alhamdulillah.
Wallahi na ganka kunya nake.
Kai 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 kai, ba komai.
Kasa ba In kasa dawo maka da kuɗin.
Ka kwantar da hankali, zuba ba bashin ko kobo a kanka.
Ba a bi na bashi.
Ba ko kobo a kanka ai.
Yaro ya biya kenan.
Ba biya ba.
Alhaji shagantaka. To.
Ba shi ya biya ba. Wato dogon zance ne.
Na'am.
Lokacin da na zo nan wurinka, mun yi magana kace baka da kama sayar. To, ni ma na koma gida. Buga nan, buga nan, buga nan, akwai wani rago da na turke shi na mai ciki ne. Zan yi suna da shi. To ganin haka, saboda na ci wuya, don mai bi na wannan kuɗi na baya da ka samu lafiya, wallahi sai ya fito kai har guje guje maka dinga shi ya gudu na bulle ta da bulle na zai ci mun mutunci. Sai na sai da rago. Ana ɗaukar rago sayarwa a kewaya kewaya, ba sai Alhaji na kai sai rago ba.
Ɗan tunƙwa. Ko da ya ce ba zai bayar da ya ga uwar bai da na je na ƙaƙani.
Aha, to ai ina kawo ka ne, ina kai kawo ka, yana karɓan rago sai ce da daddare a zo a karɓi kuɗi, ka a karɓi kuɗi da rana ma. In magani ya farin wata ka ba zai iya biya ba. Cikin duhu ya kawo kuɗi ya biya, amma abin da ya sai rago 15,000 aka kawo. Ka san na gaya maka, ai ka san 10,000 na baku ko? Wannan kuɗin.
Zumbala kakan marowata ya hana kai nai ina gamu. Allah
Shi ne da ya ba da kuɗi. Na haƙura.
Sai ya ce sai ya biya min, ya ce a kawo min.
Kai dai karɓi dai.
Da ya biya na ragon ya ce a kawo ni kuma in shafa.
A'a. Ai ina tahowa gida ina tagumi. Ina ƙofar gida na tunanin yadda zan yi. Kawai sai ga ragon da ya wuce ta gabana, sai na ga ragona ne wanda ya saya. Shine na kama ragon na ɗauka sai na zo da shi, sai da safe na kira dillali. Na ce awalaja ya ce, na ce awalaja ya ce ga wannan rago a je a sai da shi. To ka je yadda aka yi sai rago. Shi kuma sai rago. To kuma ga rago kuma ya dawo guri na. Sai na mai da rago na kulle a gidana na aji.
Ina hannu. Ina hannu.
A'a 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 tsaya.
Riƙe kuɗin. Ai kai ma ka yi ƙoƙari.
Kaga.
Hakkinka ne wannan. Ka yi kai kawo.
Karbi kuɗin nan.
Ka riƙe. Hakkinka ne wannan. Ka samu faɗuwar gaba. Ka yi dirka-dirka a kan kuɗin. Ka je ka saya ma rago harawa ka ba shi ci. Na gode.
Ina zuwa, ina zuwa. A'a tsaya ka ji, tsaya ka ji. Tsaya ka ji. Kaga wannan kuɗin? Ka dubi girman Allah, ka dubi girman la ilaha illallah. Gasu.
Sallallahu alaihi.
To, gaso.
To, taka min aljihu na gaji ne. Yau.
Ai bai hule ba?
A'a, duk.
Kaga wannan? Na
To ka bi da shi. Ka rabu da shi ni ya
amma kwata da ka san an ce da kai kar ka riƙa da hankalinka an gaya maka.
Ni yanzu Ya zo in nemi kuɗin na kunci.
kar ka faɗi. Allah ƙara lafiya.
Na gode.
Allah ƙara lafiya.
Na gode. Na gode. Ko kuma ko za ka ɗauki 1,000 sai ka siyo min kayan ciki ka aiko mu ɗauki
aljihu. Ni ba zan bi ta wurin masu kayan ciki ba.
To na samu wanda zan. Allah. Na gode.
Sani tsoho.
Yawwa.
Shi kayan ciki ana da buƙatar shi kenan.
Ya so nake in ɗan riga.
Eh.
Samu
a hankali dai hankali. Eh.
Na saba da ƙofar.
To ai.
Yawa to sauka lafiya.
To madalla.
Sauka lafiya.
A dai yi a hankali. A bi yaro a sannu.
Hai Allah na gode. Sauka lafiya. Dilai. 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 Dilai.
To.
Allah ya yi ikon na ga ta kai.
Mai gida?
Allah ya yi ikon ta.
Ikon Allah me ya faru ne?
Kai.
Tun daga can kira kake kira kake.
Ina.
Suka ba ana ta kira.
In kin san shi halin ke a ce da ya ji suka matsa mace masu baki suka dame ki sai ya kama ragonta. Ya sai da ragon ya je ya warware baki. Kin san takiyin da ya sai ragon?
Wane ne ya sai ragon mai gida?
Wannan shakiyi in ba Alhaji ba.
Alhaji? Shi ya sai ragon?
Wannan shakiyin yaron Alhaji shi ya sai ragon. To kin san Allah baya bacci. Hallin na zaune sai ga ragon shi.
Ya ce yawwa ya kama abinci. Ya kama ragonki.
A'a, wannan al'amari alhamdulillah sai dai mu yi wa Allah godiya. Ka san sunan wannan abun? Tsuntsu mai wayo.
Ya a tukunya za ki gan shi a shafa fe.
Ta riko a wuya ake yake kama shi ake cewa mai gida.
A tukunya yake a shafa.
Yau wato gani na matso.
Laliba cikin aljihuna akwai wasu kuɗi can hannun dama za ki
Hannun dama? Nan ɗin nan? La ashe ga su nan.
Yawwa.
To.
Lalibo lalibo.
A'a. Canjin ne wannan?
Eh.
Ikon Allah. Kaga kuɗi. To.
To shi ne canjin ne kuɗin rago.
Ikon
Ya ce to gashi a kai wa yaro canjin shi shi Alhaji. Na ce a kai wahala ne. A sayo hanta a gasa.
Wato ka ce za a sha farfesun nan.
Eh, dole ne.
To yanzu mai gida kana ji na?
Sai sauri miƙo min buta zan ce.
Ka tsaya mana ka saurare ni.
Bawali nake ji.
To Allah ka tsaya ka saurare ni.
Bari in fito.
Ka san abin da nake so da kai? Mu ɗauke hankalinmu daga abin da Alhaji ya tara. Yaron nan mu fita daga al'amarinsa. Mu miƙa al'amarinmu ga Allah. Shi ne madogaranmu.
Gaskiya ne Allah Allah abin dogaro.
Ina amfanin ɗan da ba zai fitar da
Allah abin dogaro ke. Bawalin nan zai zubo miƙo min buta miƙo min.
Mu je in miƙo maka.
Ya miƙo min buta.
Hauni. Ina gaji. Na kana ta lallatsa waya kaka.
Ta wannan lambar da kike gani nake nema ainihin shi mai wayan ne. Ai yaron na ɗan mutan Zaria.
To kuma kana ta daddannawa ai baka iya ba.
Ina rogo? A'a. Ku faɗa abin da ya kawo ku kawai.
Wallahi kaka babban matsala ce take tafe da mu.
To gaban ne.
Baba ne wai mun yi samari mun samu majajen aure kuma ya kore su ya ce wai su ƙara zuwa wai ba yanzu zai mana aure ba.
Wacce ai sai mun shekara 30 30. Kuma umman mu ta yi mishi magana ya ci mata mutunci.
Hoɗi can.
Anti ma da ta yi mishi magana cewa in ta ƙara magana a bakin aurenta. Shi ne muka ce ya kamata mu zo mu gaya maka. Kai sai ka iya samun shi ka je kai masa magana.
To. Baban nan naku. Da mashiri ne shi kansa. Ba yadda zan yi da shi. Kun gane? Kun gani dai kun faɗa mu. Ni ba abin da ya haɗa ni da shi fa. Yata da yake aure ita ba ku. Shi ne ya haɗa da shi. Kuma kun ce ta yi magana ita ma. Ya ci mata mutunci. To ni bai zan iya. Eh? Ni ubanta ne. Amma shawara guda ɗaya. Ku tashi ku je gurin shi wannan mijin naku. Mahaifinsa. Ku gaya wa mahaifin baban naku. Ga abin da aka yi ga abin da aka yi. Amma kun zo kun gaya man ni kuma na ce ku je gurinsa ku shaida masa. Duk in kun shaida masa shi na tabbatar zai maganin abin. Kun gane?
To shikenan.
Abin da za ku yi kenan.
Mun gode kaka.
Mun gode sai an jima.
A tashi lafiya.
To ba wani ɗan abu da kuka zo min da shi ne.
To kaka me za mu zo da shi tunda samarin an kore su ai.
Ba ga waya nan ka samu ba?
Jingina ne na ce ki. Wannan lakula kuɗin ne ya kawo na jingina. Shan yake moɗi. Da sa ka da ya ci.
Salamu alaikum. Kaka bacci kake? To, sani da hutawa.
Wanne kuka shigo haka ba sallama?
A'a kaka, mun yi sallama kai dai kana ta gyangyaɗi.
Ba ku yi sallama ba, ai ba kulma ba ne ni.
Kana ta wannan baccin ina zaka ji mu?
A'a, kaka
Ko
Bacci kake ba wani idan ka ji.
Hannunku da ƙoƙari ta wannan irin diyala ne haka babu ɗan abin an taɓa zuwa dubiya.
To ai zuwan ne wallahi an ɗan samu matsala ne zuwan ne muka yi shi zuwan na ba zato.
To bai ya fa in ji da lafiya ko.
To kaka, wallahi daga wajen kaka malam miki. Muka gaya masa cewar mun samu mazajen aure ne shine baban mu ya ce ba zai mana aure ba. Sai mun kai shekara 30 30.
30?
Haka ya ce.
Kai 30.
Muka ce ya kamata mu zo mu sanar maka. Mun san zaka share mana hawayenmu. Ko yar uwa take gaya masa.
Wallahi kaka ba ga yadda ya ci musu mutunci ba ya kore su ya ce ba zai aurar da mu ba sai mun shekara 30 30.
Suwa nake ji? Ina ta jin maganganu, ina ta jin maganganu dama ku ne?
Wallahi
ne.
To, lafiya lau.
Ai magana
Ina wuni?
Lafiya lau. Ina gajiya. Mai gida, me nake suna cewa?
Ai magana ce tsuguna don Allah ki jira.
Wallahi baba ne ya ce wai ba za mu yi aure ba samari sun zo ya kore su. Ya ce ba za mu yi aure ba sai mun shekara 30 30.
Innahu min Sulaimanu wa innahu bismillahir rahmanir rahim.
Shekara 30.
Shekara 30 kamar a garin Maguzawa?
Wai shi yanzu ba shi da lokacin da zai aure da mu ba yanzu zai aure da mu ba.
A ina ya samu wannan al'amarin nasa shi kuma?
Kai rabu da shi.
Ka ban kai kuna son su samarin naku ku?
Muna son su wallahi.
Yawwa, to idan dai kuna son su, to ni ma da kaina zan iya aurar da ku. Yau kowaccen su sai in aurar da ita.
Sosai ma.
Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne, gaskiya ne. Kun san abin da za a yi idan samarin naku sun zo? Ko ba haka mai gida? A shawarce su dinga tahowa da sunan suna zancen saboda kai ya gansu ma ya nemi ya ci musu mutunci.
Yawwa, da magariba ku taho nan.
To shi kenan kaka, mun gode.
Yawwa, kai ku ce masu su zo nan ku riƙa taɗi a nan. Amma kowace sai an aje mun kuɗin fitila, ba zan ai taɗi a banza.
To shi kenan. Na so maka ɗan maraƙi.
Tabban ɗan maraƙi, yawwa.
A sai dai ki kawo mai kayan ciki
A ɗan maraƙi zan so sai ɗaure maka.
Mun tafi.
Ka dinga shaye
Kirki dangai dangai haka ake ta yawo a gari, amma shi kuma tsohon naku da ike shi ma dai mutumin kawai ne, wai sai an kai 30 yanzu a haka, ai an kai 40 a yanayin jikin nan.
Yawa, ina jin ka. A'a, abin da nake gaya ma, idan ka sa miliyan 1 za ka samu naira miliyan 2. Eh mana, ai haka tsarin kasuwancin yake. Matsawar kuma ka sa naira miliyan 5 ko, to miliyan 10 za ka samu. Yi mana, ai kasuwancin na zamani haka ya so. Eh, in dai za ka iya ka saki jiki kawai ka yi, yanzu nan za ka zama miloniya. Eh, kasuwanci ne na manyan masu kuɗi na duniya, haka ake yin sa. In dai
Barka dai.
Yaya?
Ni ne wallahi.
Bari ina zuwa, bari ina zuwa, na ga wani nan za mu dan, bari zan sake kira.
Eh. Yakwa.
Ya aka yi?
Barka dai ma.
Yau barka dai.
Lafiya lau. Na zo zan wuce, hanya ta kawo ni zan wuce, na rakaɓe gindin bakin katanga. Sai na ji kana cewa harka ce ta kuɗi. Ni kuma duk harka da take ta kuɗi ba na data bana a baya. Na ji kana cewa za ka samu miliyoyin kuɗi, za ka zuba kuɗi kaɗan ka samu kuɗi da yawa. To ni kuma inda zan ji ana cewa kuɗi da yawan nan fa, to ko zan rasa raina zan je gurin.
Zumbulka kan marowata ya hana kai.
In dai magana ce ta a tara kuɗi, to ni ne na ɗaya a karkarar nan.
Wani kasuwanci ne na zamani.
Allah ya sa ina ciki.
Na kuma manyan attajirai.
Allah ya sa ina ciki.
Idan ka saka naira miliyan 1, za ka samu miliyan 2.
to Irin wanda nake so.
Idan kuma ka sa miliyan 5, za ka samu miliyan 10. Ba ruwanka da ta yaya wannan kuɗin za su zo.
Eh, yakwa.
Kawai kai dai za ka karɓi wannan kuɗin naka, a baka wasu 'yan kwanaki.
Yakwa.
Kawai sai dai ga an dama da kuɗinka da kuma ninkin wannan kuɗin.
Sai in ɗura sa cikin jaka, gana mazgo in ta zuba ba.
Kuma ba wai ta banki za a ba kuɗin ba.
Yakwa, dama ni ba na son ta banki.
Haka za ka ga su
hannu da hannu. Allah ƙara ma lafiya ranka.
abu hannu da Za a zo za a danka masu.
Na gode.
Ƙwarai kuwa.
Na gode malam.
Za ka yi.
Ina ciki.
To na nawa?
Dan Allah ka taimaka Ye?
Na nawa za ka iya yi? Na nawa za ka iya yi?
Na miliyan 5 ɗin nake so. Dan Allah ya taimaka mu. A sama mun gurbi na miliyan 5 ɗin.
Ya tukuna, ka ce attajiri ne kai.
Na ƙarshe ma.
To in dai attajirin gaskiya ne.
To.
Kai na miliyan 10 sai ka fi morewa.
To abin da
miliyan 20 za ka ɗauka.
Allah!
Ina gaya ma zan.
Kaga ko da ya ma zan samu miliyan 10. Zan tarkata filaye na da shanuna da raƙuma. Wake da nake da shi a gidana, gidajena na ɗiɗɗinke buhuna duk zan fito da shi in sai da shi.
An gama.
Na gode maka ranka ya daɗe.
To.
Irin wannan inda ya ware sai in hauta. Wala inda da ya ware.
Irin wannan ɗin me?
Wala inda da ya ware sai.
Ai goman wannan sai ka hau.
Gaskiya ne.
Kana ji na?
Wannan nake ji.
Kana ji na?
Bambalasta ce.
Ina zo, kana ji na?
Ina jin ka.
Za mu je yanzu.
To.
Ko da yake ai ka ce sai ka haɗa.
Dan Allah Zuwa gobe ba a taimaka mu.
sai ya kai gobe kenan? To idan gobe ta yi.
To.
Za mu je za ka naira miliyan 10.
Yakwa. Miliyan 10 zan haɗa masa.
Za ka ba da kwana 3.
To.
Idan ka ba, kana da waya?
Ba ni da waya. Na daɗe ana min gori akan waya wallahi, ba ni da ita. Yan wana wani lokaci suna wani guri ana so a bugo mun, ba ni da lamba, ba ni da waya.
Haka kake mu'amala ba?
Haka kurin nake mu'amala ta. Sai dai in tura a tura sako ko a turo min sako. In je tashar mota an karɓa ko in tura tasha. Na gode ma, na gode ma.
Ina zuwa.
Na gode. Ya gode ma, na ranka da Allah ƙara ma lafiya.
Yi wannan kaga.
To.
Ka riƙe wannan wayar.
To.
Dan ka riƙe wannan ba haka ba.
Ka riƙe ta haka.
Yawwa.
Kana ji na?
Nan zan latsa ko.
Yawwa, nan za a kira ka.
Ana bugowa da na ji ƙararrawa sai
Kana jin ƙararrawa sai ka daga sai ka ɗora haka a kunnen ka.
To shikenan.
Za ka ji an gaya ma kwana 3 ta cika yau.
To kai za ka bugo kowa To shikenan.
Za ka ji an kira ka dai. Kwana 3 za ka bayar kawai.
To shikenan.
Kawai za ka ji an kira ka kawai ka ɗaga ka kara a kunnen za ka ji an ce kwana 3 ta cika.
An gama. An gama.
Ka zo ka karɓi. Kana ina?
Eh.
A duk inda kake.
Sai in faɗa.
Sai ka faɗi inda kake.
To.
To daga nan ɗin za a ce ka jira.
To.
Za ga an Duk inda kake.
Sai na tsaya nan gurin da nake. Kan na ɗaga ƙafa.
Kar ka motsa daga inda kake.
Allah ya ƙara ma lafiya Na gode.
Kawai jira. Za ga an kama naira miliyan 20 ɗinka. In ka ba da miliyan 10.
To.
Kawai wannan za ka.
Dan Allah in kun tashi kawo min ku kawo min da daddare. Dan Allah kawo min da daddare.
Kar ka damu. Kar ka damu.
Malam.
Za a kira ka kawai kai dai. Ai ba wanda zai gane cewa dukiya aka kawo ma.
Kaga irin wannan karawar ita nake so a gidan duniya.
Ita za a yi ma.
Zan kara kuma zan yi ta magana.
Za ka ji.
Eh, ina jin kowane ne.
Za ka ji an ce kwana 3 ta cika.
Eh.
Ga miliyan 20 ɗinka.
Eh, za a bugo za a ce gafaran ku dai sai ci Allah imana. Na gode sosai.
Eh.
Na gode.
Za a zo gobe za mu karɓi naira miliyan 10.
To shikenan.
Ka haɗa mana su ka shirya mana su.
To.
Za mu zo da daddare.
Yawwa.
Da daddare.
Ku shigo da daddare lokacin ba kowa.
Za mu zo da daddare.
To shikenan.
Sai mu ɗeba.
To na gode.
Ka shirya mana su.
Eh, bari na fita nan.
To daidai ne.
Na gode mara kai daɗe. Kana da tsoron Allah.
Kaka damu.
Na gode ma fa. Na gode ma. A Hajara. Hajara.
Na'am.
Fito da Allah. Zance na da shi wanda na san cewa zancen ba zai kammala ba sai kina gari. Kar na fara zance a daƙile min zance, kar na zo na ɗauko zance a daƙile min zance.
Kai ta kurba mutane kira kamar tsohon makaho.
Daga kira aka samu kurmi. Daga kurmi aka samu kurmawa, daga kurmawa aka samu kasuwar kurmi.
To gani.
Samu guri ki zauna. Wato, kin san ita rayuwa daman komai haka yake arziki tafiyar giwa. Wannan wayata da kuke kallo. Nan da kwana ɗaya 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 kwana 3 za a kirawo ni ta wannan wayar kuma zan yi kuɗi zan zama wato ƙasar gumin ɗanka ko kuma ƙasar gumin attajiri. Wanda tun da kuke ba ku taɓa ganin sa ana nuna shi ba. To za a yi shi a gidan nan. Kuma ni ne Allah ya taimake ni nesa ta zo min kusa, Allah ya kawo lokacin da kowanne a gidan nan zai jiƙe, kuma jiko ba jikon ruwan damuna ba, jiko da kuɗi. Kuna ji aiko?
To mai gida abin da ban fahimta ba.
To.
Ita kuɗin ta waya za a baka kuɗin ko ta ina kuɗin za su zo?
Daɗi na da ke tambaya ni kuma zan baki ansa a lokacin da ta dace. Za a kirawo ni, ana kira ni kuma zan ɗaga, zan danna kuma zan kara ta a kunne na. Za a ce kana ina, zan ce ina nan. Za a kawo min kuɗin, kuɗi ne masu yawan gaske. Zan hau motoci dan fara dan fara irin na zamani. Bayan motoci zan gina gidaje irin dan fara dan fara nan su ma irin na zamani. Zan yi aure idan ne ra'ayi kuɗin nan zan yi gwanjan ku, zan kore ku. Dan na ce na gaji da ku, zama da ku. Zan auri mata irin tsala-tsala na zan samu fulani irin na wajen Adama wannan tsala-tsala na iba. Tunda ra'ayina ne kuma aure ne kuma an san cewar ga tajiri ne ni kuma zan aura kuma za su aure ni. Eh, wannan shine magana.
Da matsala. Da matsala.
Anya kuwa ba gamo yayi ba?
Na dai gani.
Na yi gamo da gamo ne ma. Na yi gamo kuma gamo da kuɗi kuma gamo da alheri.
Ji ne kana cewa wai za ka yi aure za ka kore mu za ka yi waye za. To bari ka je in gaya maka ma mafarki kake yi ga ka farka daga bacci nan da ka tafi. Domin mu dai a gidan nan ba yadda ma za a yi ban gama ta inda za a fara ba a ce mun sha wahala da kai tun baka da komai nake tare da kai a gidan nan. A ce wai ka yi kuɗi wai kana tunanin ma wai za ka kore mu. Ka sake yin wani aure ka kawo to in ma bacci kai mafarki gara ka farka daga baccin da kake dan kaga yaran nan me raba ni da su sai dai mutuwa.
To ai bari ki ji mana. Abin da ya sa fa na kirawo ku na zaunar da ku. Duk wacce da take da wata buƙata ko ta kayan karau ko ta ɗinki ko ta kayan ado kowace iri ce ta fito ta faɗa. Idan kuɗin nan suka zo zan ware wani abu mai jiban gaske Kowace zan bata. ‘Ya'yana zan yi musu aure, zan nema musu mazajen aure, zan musu kayan ɗaki da gado da divider da kabal da duk wani abu da ya dace. Har da leda tsakar ɗaki ma ni zan saye ta da kuɗina. Kuma zan ƙundumo kuɗi mai yawan gaske ce kowace ta jajari. Har ta yi zaman da basu a gidan aure.
Ai ka bari kuɗin ya zo sai a hau lissafi.
Na gode miki wallahi, na gode miki. Na san wannan kalma taki. Na san wannan kalma taki wallahi. Na jin daɗin wannan kalma taki. Ai bai ki sani ba. Wannan kuɗi kaman ya zo domin zan je har ai sai na je na sauke farali. Zan je in sauke farali in dai kuɗin ya zo. Ke ki faɗi abin da kike so, ke ma ki faɗi abin da kike so.
Ni dai baba keken ɗinki nake so a siya mun.
Allah miki albarka yar kekunan ɗinki dai. Ai kin fi ƙarfin keken ɗinki sai dai kekunan ɗinki.
Ni kuma baba na saƙa nake so.
Saƙar ulu injin wanne kike so, babban ko ƙaramin kike so, mai kan zaki ko kuma mai kan jimina? Kin san mai kan zakin shine babban.
Babban nake so.
Jibgegen. To abin da nake ganin za idan Allah Ubangiji ya sa Allah maɗaukakin sarki ran da aka ɗaura auren ku sai da samu ƴan amalanke su ci ko da shi wannan injin saƙar sai ta kai wa layin gidanki.
An gode.
Ah, kina ji Atika? Atika. Atika.
Ina jin kai Alhaji.
Ina jiya miki da na sani fa. Kar fa ki faɗa fa Allah ya kawo lokacin nan fa ki zo ki ta bani haƙuri na ce ba zan haƙura ba da tara mutane zan kore ki tarkato miki kayan ki watsa miki ki ce ban kyauta ba.
Lafiya lafiya ka faɗo mana yanzu.
Lafiya ɗau lafiya lau baba.
Yawwa.
Ka san da yake hannunka ba zai riɓe ka datse kayar ba. Na zo na ba ku haƙuri karo na biyu kuma bayan na ba ku haƙuri na yi muku albishir nan da kwana uku nan da kwana uku nan isha maka Allahu zan zama wato zan zama mashahurin wani hamshakin attajiri a garin nan. To shine na zo duk wani mai buƙata a cikin ku ya gaya mun, ke baba ki gaya mun bukatunki, kai ma baba ka gaya mun bukatunka, kuma ina so ku tattara mun bukatun ku ranka ta kaf ku gaya mun. Allah da daga wannan Allah ka muku sauƙi.
A kai mai tofi. Yanzu kai Alhaji.
Ya zautu.
Ai dole. Kai Alhaji.
Ya zautu. Ya zautu.
Yanzu da tuntuni baka da arzikin sai yanzu zaka yi arzikin?
Ya zautu.
Duk arzikin da kake da shi sai yanzu zaka yi arziki?
Kogi ai bai ki daɗi ba.
Ya zautu kin ji ko?
To ka san wani abu?
Kogi bai ki daɗi ba.
Kana ji?
Ina ji.
Ba mu da buƙatar komai a tare da kai. Wurin Allah muke nema. Saboda haka je ka.
Ya zautu.
Kar fa dama ta huce ku.
To Allah je ka.
Kai. Ka zautu ko? In baka ji addu'a ba za ka ji.
Wala ban
Zai ji sanda.
In za ka ji.
Kai a hankali kai ya sa ka faɗi. Ya a hankali ki rabu da shi.
In haɗa shi da kwajiri na.
Kyale shi.
Allah ya zautu. Ya zautu. Kin ji zai yi arziki kwana uku. Arzikin kwana uku ina ke arziki.
To ko da ruhana yake mu'amala ne wannan yaro.
Wa ya sani.
Lafiya. Wannan mai kwana uku nan ne fa. Kwana uku muka ai nace kwana uku muka yi da ku. Halo. Halo. Ya ƙi magana ba, ya ƙi magana. Ya ƙi magana wallahi.
Waye?
Ya?
Waye?
Wasu ne.
Yaya? Yaya? Yaya?
Barka da asuba.
Kin ga zo ki tsaya.
Menene?
Tun daga cikin
Lafiya wallahi. Ka ƙi kai magana.
Waye zai magana?
Eh.
Tun daga cikin mai kwana uku ne mai masu kwana uku.
Wanda kuka yi maganar mai kwana uku nan ne fa. Kwana uku da muka yi magana. Ka ƙi kai magana wallahi.
Wai waye ne?
Ai magana ɗaya kake sai kai shiru ka ƙi magana. Ya ƙi magana wallahi. Gafaran ku dai. Gafaran ku dai.
Kaga matsa ne kakka take min yaro ya.
Mai kwana uku nan ne fa. Kwana uku fa muka yi da ku. Wallahi tallahi ba Waya ta buɗe take.
A kashe wayar fa take baba.
To kwana uku na su waye wai Kwana uku
Kwana uku muka yi da su. faruwa ne. Kwana uku
Tun daga ɗaki yake masu kwana uku ne, kwana uku nan ne ban san su waye ba.
Ka ƙi magana. Kun ji, kun ji. Ke
A kashe wayan nan take baba.
Gafaran ka dai.
To
Ni ne.
Kai inna lillahi. To wai Umar
Ba na gane abin da kake gaya mun.
A kashe take sun ce ma a
Gafaran ka dai. Ya wallahi ka ki sai. Hello, hello.
Wannan gas.
Umma, to yanzu ya
Shiga uku.
To waye sani? Wai menene wai kwana uku kwana uku me ya faru?
Tun daga ɗaki ake ce mu masu kwana uku, ko su waye masu kwana uku ban sani ba.
Waya fa a kashe take fa ike ta buga fa ba ku ji a kashe take ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me kwana uku nan ne fa? Attajiri ne fa yake magana daga nan tsamiya. Kwana uku sun cika, sun cika. Kwana uku sun cika. Attajiri ne yake magana yake doka waya daga nan tsamiya. Ya attajiri daga nan tsamiya.
Zumbala kakan marowata ya hana kai nai ina gamu. Allah raba malin rowa da ka rabo na ka za ka ci.